Shugabar ƙungiyar matan sojoji ta ƙasa, Uwar Gida Salamatu Faruk Yahaya, ta dai zo jihar Zamfara domin gudanar da wata ziyarar aiki ta yini ɗaya. Shugabar da 'yan tawagarta sun kai ziyarar ban girma ga gwamnan jihar Zamfaran, Alhaji Bello Muhammad, a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, da manufar sanar da shi irin aikace-aikacen ƙungiyar a hukumance da kuma neman goyon baya da haɗin kansa don cimma gurace-gurace da manufofin ƙungiyar, musamman a wannan jiha. Hajiya Salamatu Yahaya ta ce ƙungiyar matan sojojin ta ƙasa ta tashi haikan wajen inganta rayuwar masu ɗan ƙaramin ƙarfi, musamman ma iyalan sojojin da suka kwanta dama da ma 'yan gudun hijira, ta hanyar tallafa musu da kayan masarufi da kuma harkokin karatunsu. Ta jinjinawa gwamna Bello Muhammad bisa haɗin kai da yake baiwa mazajensu a fagen yaƙi da matsalar tsaro a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Da yake mayar da jawabi, gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad ya bayyana ziyarar jami'an ƙungiyar matan sojojin ta ƙasa a matsayin irin ta farko, inda ya jinjina musu bisa haƙuri da kuma ƙwarin gwiwar da suke baiwa mazajensu a faɗi tashin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi ƙasar nan. Gwamnan ya kuma yaba wa ƙungiyar matan sojojin ta ƙasa bisa ayyukan tawali'u daban-daban da take aiwatarwa a cikin al'umma, inda ya buƙaci jagororinta da su haɗa hannu da kwamishinan lamuran jinƙai ta jihar Zamfara da manufar inganta hanyoyin tallafawa musamman 'yan gudun hijira a wannan jiha. A lokacin ziyarar dai, gwamna Bello Muhammad ya sanar da bada gudunmawar mota ƙirar bas ga ƙungiyar don ƙarfafa ayyukanta. Jamilu Ibrahim Gusau.